Nan ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shine alfasha za ta yi yawa, za ta yi yawa, kuma inda mata za a cire musu kunya kwata-kwata. Wannan kan kusan ya riga ya faru. Yanzu societies da yawa da zaka je, maza sun fi mata ma kunya. Na taɓa wani lokaci ina wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai, waɗanda suka gaice ni, mun zo za mu fita da su, sai suka manta, sai suka bi da ni wata hanya. Sai daga baya suka ji kunya, ashe ba sani ba a wannan hanya ana protest, mata suna protest tsirara. Su kuma a Turai dama yawanci irin wannan za a yi, za a fito tsirara. Sun fito tsirara, sun hau kekuna, ba wadda ta sa komi a jikinta. To su kuma suna jin kunyar ga sai aka ce za a bi ta hanya, shi wanda ya zo ɗauka na shi bai sani ba, yana zuwa kawai sai ga sunan mata a cike sun ɗaɗɗauko irin kwalaye da wayewa suna rubuta ba su yadda ba kaza kaza. Namiji ba zai iya irin wannan ba ga galibi. Sannan ka je ƙasashe da ake irin wannan fitsarar, za ka samu namiji sai ya sa kaya, ya sa coat, ya sa shirt, ya sa waye, amma mace ba za ta taɓa yadda duk sanyin da ake ko rufe kanta ta yi ba. To sai ga namiji zai fi so ya fito smart kuma ya ɗan yi kama da ya zama responsible, amma mace ita ba ruwanta da wannan. Dole ne mafi ƙarancin abin da mace za ta yi, ko ta gama ko ita ce shugaban ƙasa a ƙasar su, to dole ta ɗan bar nan dai a ce dai ga dai ɗan alaman dai ita tana da wani abu dai na alama, wanda zaka ga namiji ba zai taɓa yadda ya bar kirjinsa kaɗai a waje ba, wanda shi ba ma al'aura ba ne. To wannan yana cikin alamomin tashin kiyama, ta yanda kuma idan mace ta tashi rashin kunya, an ta tashi fitsarewa, sai ta koma zero. Asali halittar mace ta fi kowa kunya, shi yasa ake siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kunya kamar irin na budurwa, saboda ƙarshen kunya kenan. Kamar aka tashi cire mata sai ta koma zero. To wannan duk yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Yanzu in ka kwatanta daga kan lokacin matan sahabbai, kai har ma a cikin al'adunmu ma, in ka kwatanta mata a da yanda suke da kunya, wata akan aure ma ta iya faɗan wa take so kaza, duk irin wannan abun kunya ne, ba za ta iya faɗa ba. Ko tana son namiji ta nuna masa tana son sa, duk wannan abun da yana da wahala. To amma yanzu sai ka samu yawancin abubuwa na alfasha sai ga mace ce ma take fara nema kafin namiji shi ya nema. Sai ka samu kuma har da cikin matan aure. To Allah ya kiyaye. Waɗannan duka suna daga cikin abin da ake ce musu ashratu sa'ati sughra, alamomin tashin kiyama wato ƙanana. Wannan dai duk ma'anarsa shine